Cikin shirin namu na yau, sabbin dabarun yakar masu kutse ta kwamfuta na samar da sabbin ayyukan yi.
Za kuma ku ji cewa al'adar nan ta kada kuntigi da mata Abzinawa ke a ƙasar Algeria ta fara dawowa.
Gagarumin bikin na Venice Carnival ya janyo dubban 'yan yawon shaƙatawa.
Kamar kowane mako, yau ma za mu nishaɗantar da ku da wata waƙa mai daɗi bayan mun karanto saƙonnin da kuke turo mana ta Facebook. Tare da sallama a gare ku, muna murna da kuka sake kama mu a wannan taskar ta VOA. Sunana Maryam Dauda.
Tare da Ibrahim Alfa Ahmed, shirin namu na yau yana shaƙe da rahotanni da kuma nishadi, don haka kada a motsa ko'ina.
Shirin taskar VOA yana zuwa muku mako-mako a daidai wannan tashar, inda muke kawo muku labarai da rahotanni masu daɗi masu kuma ilmantarwa.
To Maryam, rahotonmu na farko a yau ya shafi batun tsaron na'urorin kwamfuta ne, inda kamfanoni da hukumomi suke ɗaukan matakai na tabbatar da cewa sun tsare na'urorinsu da bayanansu daga 'yan kutse daga can nesa, kamar yadda kamfanin Cisco yake bayyanawa. Ramon Taylor ya yi kuma da wannan rahoto.
Masu aikata laifukan kutsen satar bayanai ta yanar gizo na ƙara ƙwarewa da jajircewa fiye da yadda ake tunani. A cewar wani sabon bincike da kamfanin na'ura mai ƙwaƙwalwa na Amurka mai suna Cisco ya gudanar, wanda ya bayyana irin ƙoƙarin da manyan kamfanoni ke yi na farfadowa daga satar bayanan sirrin da aka yi masu. Daga cikin matsalolin da aka samu, kamfanin Cisco ya gano ci baya na kashi 10% na kayayyakin aiki cikin tsawon shekara guda. Kamfanin ya yi nazari akan na'urori 150,000, wanda kashi 92% daga cikinsu ke amfani da manhajar kwamfuta. Babban injiniyan kamfanin Cisco, Mr. Justin Brazanet, ya bayyana wa Muryar Amurka ta kafa sadarwar Skype cewar
Sun riga sun tsara yadda suke gudanar da dukkan ayyukansu, kuma ba sa bambantawa tsakanin mutum ko kamfani da zarar sun shirya yin kutsen satar bayanan.
Ya ce a yayin da masu ƙoƙarin kare yanar gizo ke nazarin samfari daban-daban, sukan gano duk wani yunkurin harin kutsen satar bayanai, sa'annan su mayar da martani cikin gaggawa.
A ƙididdigar da muka yi, muna ganin alamun kutse kimanin 100 zuwa 200 a masana'antunmu a kowace rana. Amma yin amfani da fasahar zamani ta taimaka mana wajen rage yawan yunkurin satar bayanan a cikin sa'o'i kaɗan.
Yaƙi da kutsen satar bayanai ya buɗe hanyoyin ayyuka na kare yanar gizo da dama. Waɗanda ke yin ayyukan, kamar yadda rahotanni suka bayyana, na iya samun ƙarin kuɗaɗen shiga daga dalar Amurka biliyan 75 a shekarar 2015 zuwa biliyan 170 a shekarar 2020. Tara Sinclair, shugabar sashen tattalin arziki ta kamfanin Indeed na ƙasar Amurka, wanda ke samar da ayyukan yi ta hanyar yanar gizo.
Babu shakka dole ne su kula da harkokin kasuwancinsu ta hanyar ɗaukar ma'aikata ƙwararru, su kuma tabbatar da cewa sun kare su daga kutsen satar bayanai ta yanar gizo.
Kamfanin Cisco ya ce akwai kimanin guraben ayyukan kare kutsen satar bayanai ta yanar gizo miliyan 1. Babban kamfanin manhajar na keta zaton guraben za su iya karuwa da miliyan 1.500 daga nan zuwa shekarar 2019.
To, tsaron na'urorin kwamfuta daga 'yan kutse yana da matuƙar muhimmanci ba ma ga kamfanoni ba, Maryam, har ma ga jama'a.
Kwarai da gaske, duniyar baki ɗayanta ma tana buƙatar kariya daga abubuwa daban-daban. Yanzu kuma bari mu je ƙasar Algeria, inda mata Abzinawa suka sake dawowa da al'adar nan ta kaɗa kayayyakin kiɗa dangin goge. Ga wannan rahoton daga kamfanin dillancin Reuters.
Wannan sauti ne na Inzad, wani abin kiɗa mai kamar kuntigi da ke amfani da zare, wanda aka fi sanin matan Abzinawan Algeria da yin amfani da shi. Wata tsohuwar al'adar ƙasar ta nuna cewa idan maza suka kaɗa wannan nau'in kuntigi, sukan iya fuskantar bala'i a rayuwarsu. Ana ganin amfani da wannan abin kiɗa na gushewa, musamman ma a tsakanin matasa, amma Haulan Al'amin ta sha alwashin farfaɗo da al'adar yin amfani da Inzad.
A wannan zamani matasa sun fi mai da hankali ne kawai wajen amfani da wayoyin salula. A lokacin da nake 'yar matashiya a hamada, nakan kaɗa Inzad.
Akan rera waƙar jaruman da suka gabata da sauran wuraren bukukuwan da akan kwashe dare ana yi da wannan abin kiɗa. Ya zuwa farkon shekarar 2000, mata biyu ne kacal ke amfani da Inzad a Algeria. Amma shekarar 2003 wata ƙungiyar raya al'adu ta farfaɗo da shi, abin da ya sa har hukumar raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya shi a cikin jerin sunayen ababen tarihi.
A wurin Abzinawa, Indas shine abu mafi amfani wajen rera waƙa a kan tarihinmu da zaman lafiya da tashin hankali.
Yana kuma nuna irin al'adunmu.
Ƙungiyar Raya Imzad ta samar da wuraren ɗaukan sautin wannan abin kiɗa da kuma dandalin yin wasan kwaikwayo da rawa da kuma inda ake haɗa shi.
Farkon zuwa na nan na tarar da wata mata da take haɗa wannan abin kiɗan. Sai na mai da hankali ina lura da yadda take haɗawa. Har ni ma yanzu na zo na iya.
A lokuta da dama masu haɗa Imzad sukan samo ƙwarai haɗa wannan abin kiɗa ne a 'yar gonarsu da ke bayan gida, domin tabbatar da cewa wani al'adar ta al'ummar da ke hamadar Algeria bata kushe ba.
To abin ban mamaki, Maryam, shine za ki ga ɗan abin kiɗa ɗan ƙanƙani irin wannan, amma kuma yana fidda amon sauti haka, kuma kin ga a wannan karo mata ne suke kaɗa shi.
Tabbas wannan ai aikin na basira ne da hikima. Jama'a masu kallon mu, kuna tare da Taskar VOA ne, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Yau da gobe, shirin matasa, ɗauke da bayanan gaskiya ba son kai bare son rai don ba ku damar zama masu ra'ayinku na kanku. Yau da gobe. Daga Muryar Amurka a Washington DC.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa. To menene kuma labarinmu na gaban, Ibrahim?
Maryam, akwai wani abin tarihi da aka saba yi a ƙasar Italiya, wani gagarumin biki da ake gudanarwa a birnin Venice wanda ake kiransa Venice Carnival. A bana wannan biki ya ƙayatar, ga rahoton nan.
Wannan ruwan da ya ratsa ta cikin birnin Venice ya kasance cike da kwale-kwale a ranar Lahadi domin gudanar da wannan bikin da akan yi a birnin. 'Yan ƙasar Italiya sukan yi alfahari da wannan biki.
Ina ganin bikin yana ƙayatarwa, haka kuma kasancewa kwale-kwale a wannan bikin shi ma yana ƙayatarwa. Wannan abu ne da aka saba gani a Venice, saboda haka ina mai cike da farin ciki.
Mutane daga sassa daban-daban na duniya kan halarci wannan biki da ɗinki iri-iri, musamman a wannan lokaci na hunturu da ake samu a wasu sassan duniya.
Bikin yana ƙayatarwa, akwai yanayi mai kyau, ga abinci mai ɗanɗano da mutane masu fara'a, ga kuma al'adu iri-iri.
Ana dai kwashe kwanaki 18 ne ana wannan biki, yakan kuma fara ne da wani shirin da ake yi a rafin Kanarejo, sannan akan tsarora matakan tsaro bayan hare-haren da aka kai a wasu sassan Turai. Amma masu halartar wannan taron sun ce babu abin da zai hana su zuwa.
Ina ga zai iya faruwa a ko'ina a kuma kowane lokaci, saboda haka mun yanke shawarar mu halarci wannan ƙasaitaccen biki.
Ire-iren waɗannan fuskokin da ake kerawa wani ɓangare ne na wannan biki, sukan kuma zo da tsada. Hakan ya sa da yawa daga cikin masu halartar wannan biki suke sayan mai arha.
Yanzu kwastomomi sun fi duba farashi fiye da ingancin abu. Najabin suna ainihin karbuwa a wajensu. Matsalar tattalin arziki ta sa muka fara sayar da kayayyaki akan farashi mai rahusa.
Wasu masana tarihi sun ce asalin wannan biki ya faro ne daga mutanen da, waɗanda suka tsara shi domin daidaita mutane daban-daban a sahu guda na ɗan wani lokaci. Wannan fuskar gunkin da ake sakawa takan baiwa bawa dama ne ya zauna a teburin cin abinci ɗaya da ubangidansa, wato ba tare da ubangidan nasa ya gane sa ba. Daga baya ne kuma mabiya ɗarikar Katolika suka rungumi wannan biki, wanda ke ba da dama a ci abinci iri-iri kafin su tunkari wasu kwanaki 40 na tsarkake kansu.
To mun gode da ci gaba da kasancewa tare da mu da kuke yi, ga sakonnin da kuke turo mana ta hanyar Facebook.
Takardarmu ta farko a yau ta fito daga hannun Yakubu Isa, wanda ya rubuto yana faɗin cewar, Assalamu alaikum, a gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku, gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku.
Halifa Sanusi Koki ya ce VOA kin zama gagara gasa, Allah ya taimake ku gaba dai gaba dai, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi.
Sani Ismail ya rubuto yana faɗin cewa salamu alaikum VOA Hausa, a gaskiya kun ciri tuta, abin ayaba muku ne, fatan alheri da kuma gaisuwa mai ɗimbin yawa.
Daga ƙarshe Akil Almustapha ya ce Allah ya ƙara ci gaba VOA.
To, mun gode da wasiƙun kutar da fatan cewa za a ci gaba da aiko mana. Yanzu lokaci ne na nishaɗi. Haka ne ko Maryam?
Kwarai da gaske. Kuma mawaƙinmu na yau ya shahara sosai a fannin waƙoƙi, sunansa Bobby High.
Ya kuma da wani waƙa mai suna A ringa tunani.
Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma. In an girma a san an
A ba su bayani. So what is going on? We don't know what is going on. So what is happening? We don't know what is happening. Me I see my people, them a sparking. Some of them, them a argue. Some of them a fighting. Them a fight, them a killing one another. Kidi Shele, Kidi Mary. My country is not a movie. Kidi Shele, Kidi Gudana. My country, it is slowing down. We have to be living together, together, loving one another. We have to be brother, keeper, sister, keeper, and keep it together. A rinka tunani, in an girma a san an girma. Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma.
I get to one good friend whose name is Inusa Chukudi Ayola Didi Musa Impazana, typically Hausa. But him go school for Congo Russia. 1 plus 1 equals to answer. Teacher ban sani ba ba shi kusa. Ko ya sani kan shi da susa, amma ya san Nigeria bosa. Ya san arewa da kudu, zai je daga yamma, gabas da kudu. Ya hau tudun Obudu da Zuma yana ihu, duk Nigeria mu haɗu. Mu zama ɗaya domin mu tsaya a tsaye ba jan baya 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 ba jan baya baya baya.
Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma. Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma. Attention, me I go dey mention the jawabi until they go enter. We supposed to be brother, keeper, sister, keeper, living together. Whether you be northern or southern, hey, western or eastern, Christian or Muslim, Wazobia one Nigeria. A rinka tunani, in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani, in an girma a san an girma.
Tabbas a dinga tunani. Malam Ibrahim, ko ka kula da yadda ya haɗa kayan kiɗan?
Kayayyakin kiɗa a ciki ba, ai kin ga yadda ya haɗa wato abun microphone, abun magana da sauran na'urorin, sai ki mamaki. Kin san yayi ne domin ba wai waƙa kawai cewa a riƙa tunanin ba, har ma ba da mutane dariya da nishaɗantar da su.
Kwarai da gaske.
Abin da muke so kenan. Ya sha aiko mana da bidiyo da yawa. Mun gode Bobi Hai da wannan bidiyo naka.
To masu kallon mu, anan kuma za mu dasa aya a shirin namu na yau, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu sake kawo muku wani sabon shirin.
Kada a mance za a iya ganin wannan shiri namu na yau da kuma duk wanda suka kasance a baya a shafukanmu na intanet, wato voahausa.com da dandalinvoa.com da kuma shafinmu na Facebook, wato facebook.com/taskarvoa.
Jama'a masu kallon mu, muna godiya da kuka kamo mu a daidai wannan lokaci, kuma muna gode ma duk waɗanda suka haɗa hannu wajen haɗa wannan shirin. Ni Maryam Dauda tare da abokin aiki na
Ibrahim Alfa Ahmed daga birnin Washington DC muke cewa ku huta.